Dr. Abdullahi Umar Ganduje ɗan siyasar Najeriya ne wanda ya taka gagarumar rawa a siyasar ƙasar, musamman a jihar Kano. An haifi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ranar 25 ga watan Disamba 1949 daga Fulani a ƙauyen Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta jihar Kano. Tarihin iliminsa yana da ban sha'awa, kasancewar ya halarci manyan cibiyoyin ilimi. Ya fara karatunsa na farko a makarantar Ƙur'ani da Islamiyya a ƙauyensu, inda aka koyar da shi ilimin addinin Islama. Daga bisani ya koma hedkwatar ƙaramar hukumarsa ta Dawakin Tofa, inda ya halarci makarantar firamare ta Dawakin Tofa daga 1956 zuwa 1963. Ganduje ya halarci kwalejin gwamnati da ke Birnin Kudu a jihar Jigawa daga 1964 zuwa 1968. Ya kuma yi karatu a kwalejin malamai ta Kano tsakanin 1969 zuwa 1972, sannan ya halarci Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya kammala digirinsa na farko a fannin ilimin kimiyya a shekarar 1975. A shekarar 1979, Ganduje ya samu digiri na biyu, wato Masters, a fannin ilimin halayyar ɗan adam daga Jami'ar Bayero ta Kano. Daga bisani ya koma Jami'ar Ahmadu Bello daga 1984 zuwa 1985, inda ya karɓi digirin digirgir a fannin gudanar da harkokin jama'a, wato Public Administration. A shekarar 1993 ya kammala digirin digirgir, wato PhD, wato digirin dakta a fannin gudanar da harkokin jama'a daga Jami'ar Ibadan. Abdullahi Umar Ganduje ya shiga siyasa tun a jamhuriyar ta biyu, lokacin da ya shiga jam'iyyar NPN, National Party of Nigeria, kuma ya zama mataimakin sakataren jihar Kano daga 1979 zuwa 1980. A 1979 ne ya tsaya takarar kujerar majalisar wakilai a ƙarƙashin NPN, amma bai yi nasara ba. Tsakanin 1984 zuwa 1994 ya riƙe muƙamai daban-daban a Hukumar Raya Birnin Tarayya, wato FCDA. Sannan a shekarar 1994 ya zama kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri na jihar Kano. A shekarar 1998 ne ya shiga jam'iyyar PDP, wato People's Democratic Party, tare da yin takarar neman tikitin gwamna, amma ya sha kaye a hannun Rabi'u Kwankwaso. Daga bisani, Ganduje ya zama mataimakin gwamnan Rabi'u Kwankwaso daga 1999 zuwa shekara 2003. Bayan ya zama mataimakin gwamna, an kuma naɗa shi a matsayin kwamishinan harkokin ƙananan hukumomi. Daga shekarar 2003 zuwa 2007 ya yi aiki a matsayin mai ba ministan tsaro shawara a harkokin siyasa. Ganduje ya kuma zama babban sakataren hukumar ruwan tafkin Chadi da ke N'Djamena. A shekarar 2014 an zaɓe shi a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, wato All Progressives Congress. Ya kayar da ɗan takarar PDP Malam Salihu Sagir Takai da kuri'u fiye da miliyan 1.5 a zaɓen gwamna na shekarar 2015. A ranar 29 ga Mayu 2015 aka rantsar da shi a matsayin gwamna na jihar Kano, wanda ya maye gurbin ubangidan siyasarsa Rabi'u Musa Kwankwaso. A lokacin wa'adin mulkinsa na farko, Ganduje ya samu saɓani da Kwankwaso, inda ya zarge shi da yi masa katsalandan a gwamnatinsa. Zamaninsa na gwamna, Ganduje ya fuskanci ƙalubale da dama wanda suka haɗa da zargin karɓar rashawa a cikin wani faifan bidiyo da aka nuna yana karɓar daloli daga wasu waɗanda ake zargin masu kwangila ne. Haka kuma an yi takun saƙa tsakanin Ganduje da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya bincike shi kan almubazzaranci. Sannan daga baya ya cire shi daga sarauta. A shekarar 2019 ya sake samun nasara a zaɓen gwamna na wa'adi na biyu, inda ya kayar da surukin Kwankwaso Abba Kabir Yusuf, gwamna na yanzu. A ranar 3 ga Agusta 2023, kwamitin zartarwa ta jam'iyyar APC ya naɗa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa bayan murabus ɗin Abdullahi Adamu. A tsawon aikinsa da mulkinsa, Ganduje ya nuna juriya da ƙwazo wajen bayar da gudunmawa kan ci gaban siyasar Najeriya, duk da ƙalubale da rikice-rikice da ya fuskanta.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.